Jama'a, lokacin da ƙasar China take ƙoƙarin shiga yaƙi gadan-gadan da ƙasar Taiwan, duk da dai an san cewa da ƙasar America ne da NATO gabaki ɗaya. A wannan lokacin kuma ƙasar China ta ɗauki wani hatsabibin jirgi mai saukar angulu ta ba wa ƙasar Pakistan kyauta, ko kuma ta taimaka mata da kayayyakin faɗa kyauta, a ciki har da wannan hatsabibin jirgi mai saukar angulun. Wannan jirgin mai saukar angulun a yanzu ana tunanin cewa babu irin shi a duniyan nan, saboda China tana ji da shi, kuma ta fito ta ba ƙasar Pakistan kyauta ne akan cewa ta kare kanta kuma ta gwada kanta. Na san za ku ce me kuma haɗin jirgi mai saukan angulu da jirgin faɗa, tun daga jiragen yaƙi irin su fighter da dai irin manya-manyan jirage masu masifar gudu, amma aka ba da wannan jirgin. Wannan jirgin hatsabiban jirgi ne. Da farko wannan jirgin yana yanke network ɗin duk gurin da ya dosa, wato duk wasu bindigu da suke amfani da shabaka da network da data ko kuma da dai wani abin da na'urori ne ko kuma wasu kwamfutoci ko kuma wasu abubuwan da za su nuna ga wani makami yana zuwa, ga kuma wasu abubuwa. Wannan jirgi mai saukan angulu yana setowa wannan gurin, za a yanke wannan abubuwan da suke aiki na ɓangaren kwamfuta gabaki ɗaya. Kuma wannan jirgin mai saukan angulu yana da manya-manyan bama-bamai da kuma missile missile a cikinsa, wanda idan ya so nan take zai kai hari a inda yake so ya kai. Wato wannan jirgi mai saukan angulu yana daidai da jirage, hatsabiban jirage, wato kamar mu ce irin su F-13, wato kamar yadda dai kuka ga irin wannan masifaffin jiragen masu bala'in gudu, to yana daidai da, duk da dai ba gudu ne da shi ba, amma abubuwan da suke kansa da irin kayan faɗan da aka ajiye mai missile missile da bama-bamai, kusan cewa yana daidai da wa'ancan jiragen. Duk da dai jirgi mai saukan angulu an san shi ba wani gudu yake da kyau ba, kuma babu wani abin da zai tunkare shi, amma yana iya kare kansa kuma yana iya accepting ɗin kansa, ya kare kansa kuma ya kai hari inda yake so. Kuma sannan duk inda ya dosa, in dai akwai wani abin da akwai kwamfuta a jikinsa ko kuma na'ura ko kuma wasu jiragen da ake tunanin za su tunkare shi ko su harbe shi, to fa network ɗinsu ɗaukewa ke yi, ɗaukewa ke yi ga baki ɗaya. Kuma zai iya kai hari ma tun kafin jirgin ya ƙaraso kusa da shi, ko kuma kafin ma jirgin ya tashi zai iya kai hari ya daki wannan jirgin. Kuma yana da matuƙar hatsari sosai, wanda ƙasar China ta ɗauki wannan jirgin ta ba Pakistan kyauta da kuma sauran kasa sauran makamai. Saboda haka mu ƙara sa China a cikin addu'a. Bata fara faɗan ba, amma ta fara yin kyauta da abin da zai rikitar da duniya. Ta fara yin kyauta, fara yin shagube da abin da za su ƙara zuwa kuma su sake sabon zama a lokacin da ita kuma ta gama shirin ta gabaki ɗaya. Yanda ake tunanin cewa ma za a ɗauki lokaci a ɓangaren tsibirin Taiwan ɗin nan, to ba za a ɗauki tsawon lokaci ba za ta gama da su, musamman irin wannan makaman da ta dinga fitowa tana ba makotanta, wato tana tauna tsakuwa dan aya ta ji tsoro. Dan wannan makamin ba wai ta ba Pakistan dan ta kare kanta ba ne, ko kuma ta ba ta dan ta, a'a, ta ba ta ne domin masu niyyar su yi yunkurin yakarta su gane cewa fa tana da shirin da ya linka nasu, kuma tana da makamin da ya linka nasu. Wannan ba jirgi mara jirgi ne mai saukan angulu, to kuma ina ga iri irin su wanda bata fito ta bayyana ba, hatsabiban jirage. Saboda haka mu sa na cikin addu'a, Ubangiji Allah bata. Wato jama'a, wa'annan da kuke gani su ne Yahudawa settlers na yankin West Bank, wayanda kwanakin baya suka yi yunkurin cewa a ba su dama su shiga cikin Gaza su je su mamaye gidajen Falastinawa kenan. Na san mutane da yawa sun yi ta bibiya na, wasu ma sun yi ta min target cewa ya za a yi sojoji ma suna shiga da kyar su fito da kyar, kuma a ce yau ga wasu 'yan gari har suna ƙoƙarin su shiga su kwaci su mamaye garuruwa a Gaza. Daman Gaza din akwai gurare daban-daban. To a tsarin gaskiya wa'annan mutanen, wa'annan settlers ɗin, 'yan ta'addan, wato wayanda aka zo aka tara su a bakin bodan Falastin, ba fa Falastin ɗin Gaza ba, wanda suke bakin boda da West Bank. Kun san su West Bank daban, kuma ɓangaren Gaza daban. Bangaren West Bank da kuke gani su ne ɓangaren wajen shugaban ƙasar su wanda ƙasar mamaya ta yarda da shi, kuma sannan sun yarda da tsarin ƙasar Yahudu, sun yarda da tsarin ƙasar Yahudu, suna kashe kuɗin Yahudu, sun zama ma ɗaya da su da ƙasar Yahudu. Yau suka ga wani ma yana ƙoƙarin ya munafurci ƙasar mamaya, to su za su ɗauki wannan mutumin su ba ƙasar Yahudu ta yi ta yanke musu hukunci. Duk wannan shigar da za ku dinga gani ƙasar mamaya ana jifan su motocinsu, ana jifan su, ana tun lokacin da, to ba 'yan wannan yankin ba ne, 'yan asalin 'yan Gaza ne. Su kuma 'yan Gaza dama sun yadda su rasa rayuwarsu tun da tun baya akan dai wannan mamayar da aka yi West Bank su a yi musu. To tun wannan lokacin akwai wa'annan 'yan ta'addan settlers kenan, wanda su an zo an tara su a bakin boda, wanda ko a da in aka ce ba dan ɓangaren West Bank yayi ƙoƙari ya shiga wajen su, to ba zai dawo da ran shi ba. Haka kawai a shekarun baya ma suna ɗaukan makamai da bindigu da makamai su haɗu kamar su 100 ko su 50 matasan su, su shiga wasu ƙauyuka na ɓangaren West Bank su je su ta kashe Falastinawa, 'yan ɓangaren West Bank su ta kashewa. A taƙaice sai da ma Majalisar Ɗinkin Duniya ta sa musu takunkumi a wancan lokacin. To a yanzu kuma gashi nan sun zo.
Ruwan da ake ba ƙasar mamaya, saboda su in ka kula, ruwan da ake ba su ma daga ƙasar Gaza, daga ƙasar Isra'ila yake fitowa, wutar su daga ƙasar Isra'ila, kuɗin ma na ƙasar Yahudu suke kashewa, duk wani abu ne da kuke gani na ƙasar Yahudu suke yi. To a yanzu da ƙasar mamaya ta zo ta ce za ta haɗe ga baki ɗaya ta mamaye, to shi yasa suka fito da ta'addancin su, suke bi suna tayar da garuruwa na ɓangaren West Bank waɗanda suka yadda da su ɗin, kuma suke kashe mutanen. Kuma wa'annan 'yan daban ma su ma suke ƙoƙarin kutsawa, dan a yanzu haka 'yan daban nan suna ƙoƙarin kutsawa ma da bindigu suna tayar da ƙauyuka, saboda sun tabbatar da cewa yadda ƙasar mamaya ta sa musu ido, bata yadda sun mallaki makamai ba, bata yadda sun zama sun riƙe wasu makamai wanda ko da an tashi mamaya za su yi fito na fito kamar yadda 'yan Gaza suke fito na fito da su ba. To wannan abin ne yasa su kuma 'yan ƙauyukan, saboda sun san su, sun san su ba komai ba ne, shi yasa har suke kirarin cewa a ba su dama su je su kashe su, su ƙwace garuruwan su, a ba su dama su je su yi kaza, har ma ta kai ta kawo suna jan kwamba tsakanin su ba tare da gwamnatin mamayar ta sani ba, kuma ce ma da saninta, su je su samu ƙauyuka su kakkashe mutane, su datse wutar garin, kuma su yanke ruwa, su yanke ruwa saboda kar ma su je ruwa su sha. Wani lokaci ma su dinga zuba poison din a cikin ruwa. Asalin dai wa'annan asalin Yahudawan ne waɗanda suka cika sunan su Yahudawa kuma 'yan ta'adda. Amma mutane da yawa sun manta a wancan bidiyon yadda aka dinga turo min ai ga suna neman wai dama a ba su je su yi mamaya. Ba asalin Gaza ba ne waɗanda ake fafatawa da dakarunmu. To ko sojojin ƙasar Yahudu ba su isa shiga Gaza a yanzu haka da ake fafatawa su ce za su yi mamaya ba, barantana kuma waɗanda ake ganin cewa ba ma'aikata ba ne, Yahudawa ne, sun san su ne, su da Allah ya su da tsoro, sun san su ne, sun san su waye su, kai daidai da abin da yake cikin gida na cikin gida na ɓangaren aiki ko makami ne, ƙasar Yahudu ta san da shi. Shi yasa su kuma ganin wannan shine suke fitowa suna ganin kamar su mazaje ne, a ba su dama, tunda su an ba su dama su mallaki bindigu, an ba su dama su kare kansu, kuma sai suka zama 'yan ta'adda. To ku gane cewa ba wai yankin Gaza ba ne, yankin wasu ba ne wanda a yanzu za ku ga ana ta kashe, suna ta shiga suna ta kashe mutane. Ƙasar mamaya za ta je ta ce kawai 'yan gari su tashi, wanda suka yadda da su suka yadda ma da zaman su kenan. Saboda haka a ci gaba da yin addu'a. Wannan dai kaɗan daga cikin sharrin munafurci kenan. Shi yasa idan masifa ta zo, kar kai tunanin cewa kai zaka tsallake. Ko da ku ka tsallake a wani lokaci, idan aka je aka dawo ka, kai ma za ta iya zuwa da kanka. To Allah ya haɗa kawunan mu gabaki ɗaya, Allah ya ɗauka. Sanyin safiyar nan ne aka hango ɗaruruwan jiragen ruwa, wato somarin somarin da kuma manya-manyan jiragen ruwa wanda suke sumame, suke ƙoƙarin zagaye tsibirin Taiwan, wanda ƙasar China ta fito ta bayyana cewa bata ɗauke wannan ƙasar Taiwan a matsayin ƙasa ba, ta ɗauke ta ne a matsayin wani ɓangare nata, wanda kuma a yanzu lokaci yayi da za ta maida shi a hannunta. Wannan shirin na China dai ba kamar irin wancan shirin da take cewa za ta yi ba ne, wanda ta tara makamai a baya amma ba su fara fitowa suna ƙoƙarin zagayewa ba, wanda a sanyin safiyar nan an hango su sun fara ƙoƙarin tarewa ga baki ɗaya, wanda sauran suka taso ta wancan ɓangaren, sauran kuma suka fito ta wannan ɓangaren, wanda suke ƙoƙari su zagaye ta ga baki ɗaya. Inda aka hango hukumar ƙasar Taiwan ta fito ta tabbatar da cewa tana shirye da ta kare kanta, kuma tana shirye da ta tsare ƙasarta, a cewar ƙasar Taiwan. Duk da ƙasar China ta ce ta ɗauki lokaci, ba wai lokaci ta ɗauka mai yawa ba a ƙoƙarin da za ta fafata da ƙasar Taiwan, ko kuma ce da ƙasar NATO, wanda a yanzu haka jiragen sufurin kayayyakin yaƙi ne wanda ƙasar America da kuma sojojin NATO da kuma maƙotan ƙasashe irin su Japan wanda suke taimakawa da Taiwan suke ta ƙoƙarin sauke kayayyakin makamai da sojoji na tunkara ƙasar Rasha a ƙasar China, inda China ta ɗauki alwashin cewa za ta ɗauki wannan faɗan a ɗan lokaci kaɗan kuma za ta samu nasara. Amma hankalinsu ya tashi a yanda China ta fito da wannan hatsabiban jiragen ruwan nata, wato somarin da kuma manya-manyan jirage, wanda su kaɗai jirage ne wanda za su iya tada sauran, za su iya tada ƙasashe a ɗan lokaci kaɗan, duk ƙasar da ta sa a gaba, saboda jirgi ne wanda zai iya yaƙi kuma zai iya kare makaman da za a harbo masa, wanda a yanzu tana ƙoƙarin zagaye shi, inda ƙasar China ta fito ta tabbatar da cewa wannan shirin nata ba zai ɗauki lokaci ba kamar yadda suke tunanin cewa zai ɗauki, kamar yadda ake tunani, kamar yadda su Amerikawan da kuma su Japan ɗin suke tunanin cewa za su samu nasarar jan faɗan da hana kasuwancin China da tsayar da China, kamar yadda faɗan Rasha da Ukraine yake gudana a yanzu, inda China ta ce shirin da ta yi ba zai ɗauki lokaci ba, kuma ta sa mai lokaci, kuma a lokacin da take so ta karɓa, a lokacin da ta sa kuma a lokacin za ta karɓi ƙasar, duk da irin ƙarfin da American take tunanin cewa ta sa a Taiwan, to a zo a buga. To a yanzu dai ana tunanin cewa a cikin 'yan kwanakin nan tana iya barkewa. To Ubangiji Allah ya bamu nasara, Allah ba ƙasar China nasara, saboda mu mun fi son ma abin ya barke saboda dakarun mu su samu sauƙi da kuma mukawaman mu da suke ƙoƙarin ballewa su kare ƙasar Falastin kenan. Allah ya ɗauka musulunci ya kaskantar da kafirci. Wannan duk shirye-shirye ne na samun nasarar mu, dan yaƙin mu ne. Ya kamata mu sa China a cikin addu'a. Mu take wa yaki, ba wai kanta take wa yaki ba, tana yi wa kanta yaki ne kuma tana taya mu. Yau idan yaƙin nan ya barke, duk wannan kashe-kashen na Gaza zai ragu. Wannan hare-haren da ƙasar America da sauran ƙasashen Turai da sauran ƙasashen Larabawa nan suka mai da hankalinsu akan ƙasar mamaya na yadda za ta yi ta mamaye Gaza, to zai ragu. Daga zarar an mai da hankali, an raba ƙasar America hankalinta biyu, to daga wannan lokacin kuma sauran mukawamanmu da sauran ƙasashen da suke goya wa dakarun mu ƙarfi da sauran kuma wayanda suka fito za su fito ne domin a zo a gwabza. Wannan wata gaba ce wacce za mu samu hanyar da za a samu samun nasara akan ƙasar mamaya. Sai a dage da addu'a. Akwai mayaka sama da 10,000 a arewacin Gaza, a cewar ƙasar mamaya a mitin ɗin da suka yi yau da Netanyahu, shugaban ƙasar su kenan. Netanyahu ya yi mitin da makarrabansa na inda suka fito suka tabbatar masa da cewa idan muka ce za mu ɗauki ɓangare ɓangare a Gaza, na cewa sai mun gama da wannan ɓangaren mu koma wannan ɓangaren, ma'ana ta idan muka gama da arewaci mu koma kudanci, mu koma gabasi, mu koma yammaci, suka ce to ba za mu taɓa samun nasara ba, kuma komin yawan sojojinmu sai an kawo ƙarshen su. Inda suka fito suka tabbatar da cewa dole ne su ya sa musu hannu, ya ba su iko su tura sojoji sama da 50,000 su mamaye Gaza ga baki ɗaya domin samun nasara. Inda suka ce a yanzu inda suka mai da hankali shine arewacin Gaza, a inda kullum fafatawa ake, kuma fafatawa ta yi tsami, kullum zubar musu da sojojinsu ake, inda ta kai ta kawo zunzurutun gumurzu da zunzurutun zubar musu da sojoji. Wasu sojojin masu da kansu suke harba kansu saboda ba su san inda ake kai musu hare-hare ba, kuma ba su san inda za su je ba. Wasu kuma suke danna ihu, suke zama mahaukata, ake dawo da su, kuma da iban mugayen da iban gawakin sojojinsu. Inda suka fito suka tabbatar da Netanyahu cewa dole ne ya ba su dama, ya tsaya ya ba su dama akan su kutsa su mamaye ta, ba wai su ɗauki ɓangare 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 ba. Idan suka ce su ɗauki ɓangare ɓangare, to ba su ba samun nasara ba. Jama'a, wannan karan ba kamar irin wancan karan da muka ci gaba da kawo muku ba ne. Wannan karan ƙasar Yahudu da su da munafukan Laraba wannan da kuma ƙasashen Europe sun shirya dakaru na fitar hankali wanda suka ce ya kamata a yi ta ta ƙare a wannan karan. Ya kamata su shiga ko da ƙarfin tuwo, ko da ƙarfin mulki, ko kuma da ƙarfin izzar duniya, sai sun karɓi Gaza, kuma sai sun gama da dakarunmu, dakarun musulunci. Inda suka fito suka ce a iya arewaci kaɗai akwai 10,000, a sauran sassan kuma ba su san kowanne iya adadin mutane, iya adadin dakarunmu da aka ajiye ba. A inda suka fito suka ce fa dakarunmu, dakarun musulunci na Gaza, wani tsari suka yi musu wanda kowane ɓangare akwai iya adadin dakaru da aka ajiye wanda za su yi fito na fito da dakarun mamaya a lokacin da suka tura su. Suka ce wannan 10,000 da suke fafatawa da su fa su kaɗai ne a iya arewaci. Har yanzu ba su san iya adadin na kudanci ba, ba su san iya adadin na gabas na yammaci ba, ba su san iya adadin na gaba gaba da suke tunanin za su samu nasara ba. To har yanzu tun da suka ɗauki arewaci fa, har yanzu ba su samu nasara a cikin kaso 100, ba su samu nasara kaso 2 a cikin 100 ba, barantana kuma har su kai kuma ga irin muguwar asarar da suke fuskanta, da irin rasa rayukansu da suke yi, da irin yadda sojojinsu wasu suke guduwa, wasu suke haukacewa, wasu kuma suke rasa rayukansu, wasu kuma ake zuwa ake zubar da gawakinsu a wannan a arewacin Gaza nan. Nan ne nan take suka ce ya kamata mu ajiye shirinmu na ɗaukan ɓangare ɓangare, ya kamata kawai a yi ta ta kare ga baki ɗaya. Inda suka samu haɗin kan sauran ƙasashe kuma suka tabbatar da cewa za su ba su taimako kuma za su sa musu ido. Wato a yanzu za su kutsa ne, ana maganar sama da soja 50,000 za su kutsa cikin Gaza a lokaci ɗaya. Amma me kuke tunani? Ya kamata mu tashi da addu'a, mu tsaya wa'annan dakarun namu, dakarun musulunci addu'a, wanda ba su da kowa, babu wanda ya tsaya musu, babu wata ƙasa, ƙasar musulmi wacce ta cika ƙasa, wacce za ta fito ta nuna yatsa a ji magana ta doron duniyar nan, babu ita a yanzu ta tsaya mata a duniyar nan. Babu wata ƙasa wadda ta kai ta kawo, in ba ƙasar da suke ɗaukar ta su ma ƙasar 'yan ta'adda ba ne, wanda su ma tana target ɗinsu, in ba su ba babu wata ƙasa. Kuma wannan shigar da za su yi fa, jama'a, sai mun yi haƙuri. Dole za mu ga abubuwa da yawa, duk da dai suna nasu ne, Allah yana nasu, yana nashi. Duk da yadda suka ɗauka a baya.
Ta yin Allah ne yasa har yanzu ba su samu nasara ba. Kuma muna sa ran in Allah ya so ya yarda, a bisa addu'o'in da kuke yi da kuma muke yi, in Allah ya so ya yarda, ko da Allah ya ba su ikon shiga, to fa samun nasarar da suke tunanin cewa za su yi ta ta ƙare ba ta samu ba. Kamar yadda wancan ya kai su dare, haka wannan ma zai kai su dare, saboda dakarunmu sun tashi da zafin su kuma sun samu kayakin aikin da su kansu ba su yi tunanin za su samu ba. Kullum suna fito musu da tsarin da ya wuce tunaninsu. Shi yasa suka ga gwara su haɗe kai da su da Turawan da munafukan Larabawan da dai sauran makotan gabaki ɗaya, a zo a tare a Gaza domin a yi ta ta ƙare. Wannan fa ba shawarar ƙasar mamaya ba ce, a shawarar munafukan Laraba ne wanda suka ba ƙasar mamaya akan cewa ga tsarin da ya kamata ta bi. Tunda sun yi kira da dakarunmu su ajiye makamai sun ki, sun yi kira su zo a yi sulhu sun ki, duk da dai sun riga sun san da cewa munafurci ne sulhun kuma munafurci ne ajiye makaman, su kansu sun san su waye su. To shi yasa suka ɗauki niyyar cewa za su taimaka musu kuma za su ba su ƙarfin gwiwa kuma za su taimaka musu da ɓangaren satar bayanai akan su kutsa su shiga cikin Gaza a yi ta ta ƙare. Saboda haka al'ummar duniya, mu tashi da addu'a. Ubangiji Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai abu ta kansu. Wannan shiga da wannan kudirin da wannan mitin da suka yi shi yau, Ubangiji Allah ya sa shine ƙarshen su, shine ƙarshen shigar su kuma. Yanzu da mu ne muka fito muka faɗa abin da Abis Fulani ya faɗa, wallahi da yawa akwai masu ƙaryata mu, saboda da yawa akwai wanda suna ganin cewa wasu muke wa aiki, ba gaskiya muke faɗa ba, kuma zunzurutun gaskiya ne. Kuma a haka ma akwai abubuwa da yawa da muke ɓoyewa saboda tsaro ba dan tsaro ba. Amma da Allah ya sa ka zo ka gani da kanka, shi yasa wani lokaci za ku ga mu da wani kalan aski da wani kalan shiga da wasu abubuwa ne. A'a, wani lokaci ana ɓadda sawu ne domin a yi wa addini aiki. To yanzu dai Abis, gwara da Allah ya sa ka zo gani da idanka, to za ka je kuma nan gaba ka adar. Allah ya sa mu dace, Allah ya yantar da yan uwanmu na Falastin.
Kai, na gaji, ku tsaya. So bi kenan jami'an tsaro suna tare ni a Makka saboda wannan hiramin, kalar wannan hiramin baki. Jiya na fito daga masallacin Harami na ɗaura shi, wani tare ni da farin da jallabiyarsa, ya ce min na cire wannan hiramin. Na ce masa na mene? Yake cewa ai wannan hiramin na yan Falastin ne da kalar tashi da ɗaurin. In na ɗaura shi kamar ina bin goyon bayan yan Falastin ne. Na ce ban yarda da shi ba, sai na ce nuna min ID card ɗin shi. Da nuna min ID card ɗin shi na gani, ya tabbas jami'in farin kaya ne. Sai na ce da zan yi musu kawai, sai aka ce min na cire, sai na cire. To wannan yanzu kuma shine karo na biyu sai ƙaran magana na cire wannan hiramin. Shi nan ba so mutum ya nuna yana bin bayan yan Falastin kenan ko me suke nufi? Kuma ni wallahi wallahi da na saka wannan hiramin ma, da na saka shi ko da na so shi, wallahi ban san ma na wani yan Falastin ba ne ko na mene. Amma yanzu suna min turanci turanci. Yanzu driving nake ba na koma na samu na kunce shi da canja shi. To a nan ne, amma sai na gama content ina wallahi, dan da ni na san dai ban ma san na mene ba, na sai shi na saka shi ko na saka shi dan ne abuna. To su kuma suna ganin da cewa kamar na saka na bin goyon bayan yan Falastin ne. Kuma ma a duniya ba ki bin goyon baya da kashe mutane bakarta. To dai Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu dace.
A safiyar yau al'ummar Labanan da kuma al'ummar Gaza suna cikin tashin hankali, ya kamata a sa su a cikin addu'a. Hakan ya biyo baya ne akan wani zama da Netanyahu da shi da makarraban mulkinsa, wato ɓangaren sojoji, wani mitin da suka yi. Fitowarsa ke da wuya aka ga suna kai mugayen harhare a wannan hatsabiban jiragen na Amerika, wato two bomber a kudancin Labanan kenan. Ya kamata mu sa 'yan Labanan a cikin addu'a. Saboda duk lokacin da suka samu satam ɗin cewa dakarunmu na musulunci na Labanan za su yi yunƙurin fitowa, saboda a kullum akan ƙoƙarin fitowa suke. To daga lokacin da suka samu wannan yunƙurin, to daga wannan lokacin kuma ita ƙasar Yahudu za ta samu sanarwa cewa za su fito. Idan kuma ta samu sanarwa za ta fito, to za su yi amfani da jirage na yaƙin su su kai manya-manyan hare-hare a kudanci inda dakarunmu dakarun musulunci suka fi yawa a wannan yankin. Wato jama'a, al'ummar Labanan, musamman makawamanmu dakarunmu na Labanan, abu ne mai rikitarwa. Kuma dukkan wannan saltatop ɗin da ake samu ana samun shi ne daga gwamnatin Labanan a yanzu haka. Ana samun shi ne daga gwamnatin Labanan. Duk wani motsi da za ta yi da kuma wani yunkuri da dakarunmu za su yi, to kamar a kunnen Yahudawa ne. Saboda me? Yahudawa sun samu sun shiga gwamnatin Labanan, kuma gwamnatin Labanan tana ba su satan bayanai fiye da yadda ake tunani. Kawai abin da ya rage musu, inda wannan makaman da kuma inda dakarunmu suka ajiye wa'annan dubunnan makaman na yaƙi shine ya rage musu, inda har yanzu ba su gane ba. Amma har yanzu kuma suna kan neman shi kamar yadda suke neman na Gaza, kuma suna neman dakarunmu su yaƙe su kamar yadda suke neman dakarun Gaza, samu ne ba su yi ba. Amma daga lokacin da za su yi yunƙurin cewa za mu fito mu tunkari ƙasar Yahudu, to kamar daga kunnen Yahudu ne. Kuma an samu wannan sakacin ne a bisa gwamnatin Labanan. Sai dai mu dage da addu'a, duk da dai muna tunanin lokaci ne, ita kanta idan aka tashi yakarta da ita da gwamnatin Labanan din da ƙasar Yahudun kuma ba za ta gagara ba. Amma fa kar ku manta, gwamnatin Labanan ba wai gagarar dakarun mu za su yi ba. Gwamnatin Labanan dakarun mu za su iya da yakar su a ɗan lokaci kalila. To matsalar gwamnatin Labanan, Idan aka ce za a yaƙe ta, to damar da ƙasar Yahudu take so ta samu kenan. Idan ta samu damar da za a ce yau ga dakarunmu na musulunci sun fara fitowa suna tinkara gwamnatin Lebanon, suna tana yaƙar su, to daga wannan lokacin kuma ita ƙasar Yahudin za ta shigo, ita ƙasar America za ta, dan yanzu a wasu hare-haren ma ba ma ƙasar Yahudin ce kaɗai take kaiwa ba, ƙasar America ma kanta tana kai manya-manyan hare-hare kudancin Lebanon daga sun ji wani motsin wani alama zai fito a wannan gurin. To yanzu ga baki ɗaya takun da suka yi, jira suke kawai dakarun su tasamma gwamnatin Lebanon, suna tasan mata, shikenan yadda kuka ga an yi na Siriyan nan haka zai faru a Lebanon. Su kuma dakarun sun riga sun san da wannan, shi yasa suke ta ƙoƙari su ga sun gyara al'amuran, ko kuma suke ta ƙoƙari su ga sun toshe yadda ake samu ake satan bayanansu, ko kuma suke ta ƙoƙari su ga sun hambarar da gwamnatin ta ɓangaren siyasa, duk da dai sun ci ƙarfin gwamnatin ta ɓangaren siyasa. Ita kanta gwamnatin ba ta da wani ƙarfi a wajen ɓangaren su 'yan majalisu, su waye da su waye, ba ta da ƙarfi a wannan. To ƙoƙari suke ta wannan ɓangaren da su Turawan suka fito, to ta wannan ɓangaren suke so su danne su, sannan su fito da ƙarfin su. Duk da 'yan kasan suna fitowa suna mugayen zanga-zanga akan suna tare da dakarunmu, dakarun musulunci kenan, ba sa tare da gwamnatin. Duk da suna fitowa suna zanga-zanga kuma suna goyon bayan su 100%, kuma ba su yadda su mika makamansu ba. Su wannan 'yan ƙasar ne suke wannan, amma gwamnatin tana nan ita kuma kai da fata tana tare da ƙasar America, tana tare da ƙasar Yahudu. Duk wani sort of da information suna samu kaɗan za su aika, suna aikawa ita kuma ƙasar mamaya da ita ƙasar America za su fito da wannan jiragen nasu tuban ba wannan hatsabiban jirgin wanda yake da kan ƙasa, su je su samu garuruwa, su samu dutsuna, su je su yi ta daka amma a banza. To dakarun mu sai su koma. Saboda haka mu sa dakarun mu na Lebanon a cikin addu'a, ba shiru suka yi ba, al'amuran ne suka musu yawa. An musu shirin da in ba shiri suka yi ba idan suka fito wallahi gama da su za a yi. Shi yasa muke ta addu'a Allah har gitsa wannan al'amarin a koma wannan faɗan na biyu na ukun nan ko na huɗu zan ce. To a wannan lokacin ne lokacin da aka raba musu hankali, lokacin za su fito. Shi yasa muke ta addu'a Rashan ta ƙara ƙarfi, China ma ta tashi da ita da Taiwan, jamhuriyar musuluncin ma ta ƙara burkicewa tsakanin da ƙasar mamaya. To a wannan lokacin su kuma za su fito yanda za su samu sauƙin yin aikinsu a ɗan lokaci. Nan take za su karɓi gwamnatin Lebanon, kuma nan take za su tunkari ƙasar mamaya kamar da suka tunkari ta a shekarun baya. Amma a yanzu da tashin hankali bai musu yawa ba, idan su yana kan Lebanon ne gabaki ɗaya. Saboda haka sai mu dage musu da addu'a. Kuma al'ummar mu na Gaza ma a yau ɗin nan su ma suna cikin tashin hankali, saboda ƙasar mamaya yana take barar take amfani da jirage take dukan kudancin Lebanon, haka take dukan 'yan Gaza, musamman wannan mitin din da suka yi. To sai mu dage da addu'a, Ubangiji Allah ya kaskantar da kafirci, ya ɗaukaka musulunci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana wa'annan munafukan da suka hana ruwa gudu a gama da su. Wai me yake niyyar faruwa ne a wannan duniyar tamu? A inda 'yan kwanakin nan bayan rikice-rikice da ake fama da shi na yaƙe-yaƙe, ga kuma wata masifu da suke ta ƙara bullowa duniya a yanzu haka. A inda ta kowane ɓangare, wani ɓangaren girgizan ƙasa, wani ɓangaren wutar daji, wani ɓangaren kuma ambaliyar ruwa. A inda da safen nan muka samu labarin cewa ƙasar Faransa a yanzu yanzun nan, ko kuma ce a cikin daren yau ɗin nan, an samu wata gagarumar tashin wata gobara a wasu yankuna waɗanda akwai garuruwa a cikin wannan dajikan, wanda wutan nan tana nan tana ta lamushewa da kuma cin gonakai da iyaka iyaka da hekta hekta, wanda a yanzu haka ƙasar Faransa tana nan tana ta ƙoƙarin yunƙurin kashe wannan wuta. Ita kuma wannan wutar yanda ka san ana zuba mata fetur haka take ta yi. Ya kamata mu sa ayar tambaya a cikin wannan abubuwan da suke fuskantar duniya. Bayan wutar Faransa, a yanzu haka kuma mun ƙara samun wani labari na girgizan ƙasa a ƙasar Rasha, shi ma a wannan dai gurin da duwatsu suke ƙara farfashewa a yanzu haka shi ma haka. Amma ba wannan ne yake damuna ba, musamman yadda 'yan kwanakin nan ake fama da wasu abubuwa daban-daban a ƙasashen duniya, da yaƙin shunkuru da kuma yaƙin yaƙe-yaƙe da kuma tashin gobara da kuma girgizan ƙasa da kuma ambaliya ta ruwa, wanda a cikin 'yan kwanakin nan an ga gurare da dama waɗanda irin wannan masifin suka yi ta hawansu kuma aka yi ta asarar rayuka. Amma dai a yanzu wannan gobara, duk da ba ita ce ta farko kuma ba ita ce ta biyu a ƙasar Faransa ba, wato tana za ta iya zuwa ta huɗu ko ta biyar, amma yadda ta taso da yadda kuma take cin daji da yadda kuma take cin garuruwa a ƙasar Faransa da yadda kuma take cin gonakai da yadda take gudu da yadda har yanzu ake ƙoƙarin a ga an shawo kanta, abin ya ci tura, wanda a yanzu haka al'ummar Faransa na wannan ɓangaren sai ƙoƙarin kwashe su ake, da kuma ƙauyuka da kuma gonakai da kuma dabbobin da suke wannan gurin. Amma wutan nan babu alamar mutuwa, babu alamar tsayawa a yadda ta taso. Saboda haka sai dai mu yi addu'a, Ubangiji Allah ya kare mu, Allah ya tsare mu, Allah ya tsare imanin mu, Allah ya ɗauka musulunci ya.
To alhamdulillah jama'a, Jamhuriyar Musulunci ta tauna tsakuwa wato dan aya ta ji tsoro, ta fito da wannan shahararren ɗalibin mai matakin karatu, mai matakin digiri na uku a babbar jami'a ta Jamhuriyar Musulunci, wato Amir Kabir da take Jamhuriyar Musulunci. Wato ita dai wannan jami'a jami'a ce wadda take koyar da fasahar kera nukiliya, ko kuma in ce duk wasu manya-manyan injiniyoyin nukiliyan da aka samu nasarar shahadantar da su a lokacin da ƙasar mamaya ta kawo hari, ko kuma ta yi amfani da 'yan leƙen asiri ta samun bayanan wa'annan manya-manyan malamai na wannan jami'a wanda ta samu nasarar kashe su. To an samu satar bayani ne akan wannan ɗalibi mai matakin karatu na uku, wato kuma ɗan ƙasar Iran, kuma yana cikin wannan jami'ar. To tun lokacin da aka kama shi, Jamhuriyar Musulunci ta kama iri-irinsa wanda ba su kai sa ba, a lokacin ake yanke musu hukunci ba tare da an nuna jama'a ba. Amma shi bayan tsare shi da aka yi na dogon lokaci da kuma samun ƙarin bayanai da aka yi na matsarsa da aka yi, kwatsan Jamhuriyar Musulunci ta yanke masa hukuncin kisa a bainar nas, kuma a tsakiyar wannan makaranta, wannan jami'a ta Amir Kabir ta Jamhuriyar Musulunci. Bayan gayyato da duk waɗanda suke cikin wannan jami'ar, aka fito da shi kuma aka yanke masa hukuncin kisa a gaban jama'a. Aka yanke masa hukuncin kisa a gaban jama'a. Wato ita dai wannan bawan Allah, wato yayi karatu har na uku a jami'a, yayi digiri har na uku a wannan jami'a, yani duk ya san wani sirri na manya-manyan malaman scientist da kuma manya-manyan malaman fasaha na wannan makaranta, wanda kuma su ne wanda aka samu nasarar shahadantar da su lokacin da aka kashe su. Nan take aka fito da shi da kuma sauran waɗanda suke ɗaure masa gindi, waɗanda suke wa ƙasar Yahudu aiki. Bayan karanto masa laifinsa da aka yi da kuma tara dubunnin jama'a da aka yi a wannan jami'a, a nan take kuma aka yanke masa hukuncin kisa domin na baya ma su gani kuma su daddara. To Jamhuriyar Musulunci dai a cikin 'yan kwanakin nan jama'a, ba abin da za mu ce muku sai dai mu ce a ci gaba da addu'a, domin addu'o'i kawai tasiri suke. Babu ranar banza, babu daren banza. Kullum kama mutane ake yi, munafukai, da kuma kama 'yan ta'addan da za su je su tada dai harziki a wani guri, wanda duk wani yunkuri da suka yi sai Jamhuriyar Musulunci ta kama, ta kashe, ta bi an buɗe wuta, ta samu nasara. Wato hakan yana biyowa baya ne a bisa tsajircewa da kuma kula da kuma sa ido a ko'ina da kuma addu'o'in da kuke yi. Saboda haka wannan ƙasa dai a yanzu a duniyar Musulunci ita kaɗai muke da ita wacce take zame mana jigo a duniyar Musulunci, wacce idan muka ganta muke jin daɗi. Kuma makiya Musulunci da kuma kafirai da azzalumai da Yahudawa wanda suka sako ta a gaba, wanda gaba da gaba su kan sun tabbatar da cewa ba za su samu nasara ba, dole sai dai a irin harkar da suka saba ta munafurci. Ta munafurci kuma Allah ya bata baiwar sanin su, kuma Allah ya bata baiwar suwaye su, wanda a kullun ƙara samun irin wa'annan dubunnan suke yi. Duk da bata fitowa tana bayyana wa'ancan, amma dai an fitar da sanarwar, a ce an fitar da wa'anda suka zama manya na mika wasu gurare muhimmai da kuma kashe wasu manya-manya a cikin Jamhuriyar Musulunci a wancan ɓangaren, wanda aka gudanar musu hukuncin kisa a jiya, a ciki har da wannan ɗalibi mai matakin digiri na uku a wannan babbar jami'a, wato jami'ar kere-kere, da kuma da yanda ya san manya-manyan malamai, wato manya-manyan malamai, da kuma ba da bayanan sirru su da kuma samun nasara na shahatar da su. Wato a yanzu dai shi ma zai je ya girma abin da ya suka. A yanzu an yanke masa hukuncin kisa. Saboda haka sai mu taya su da addu'a, Ubangiji Allah ya ɗaukaka Musulunci.
Shi cikin nan da ya haifi manzon Allah, la ilaha illallah, da maniyi, wannan cikin nan ya ƙone a wuta. Kai, hankali na ɗaukar irin wannan? Kuma shi a ce mana Buhari yayi. To ga Buhari ya wannan magana daban, wannan daban, wannan daban, me wani za ɗauka? Mu je cikin nan yana gaba a cikin aljanna. Ko ka yadda ko baka yadda ba, ko ka dai ka tuma ka faɗi ka tashi ka kewaye, wannan cikin nan aljanna direct. Billahi allazi la ilaha illa na faɗa. To ni ai a Kano na faɗa, ai ba Ghana na faɗa ba. A Kano manya-manyan malumman suna Kano, suna Sokoto, suna Abuja. Nan na yi magana. Kano na yi wannan tsakiyan Hausa kenan, tsakiyan karatun Najeriya gabaki ɗaya. Na yi ɗaya a Kano, na yi ɗaya a Sokoto, cibiyar musulunci kenan gaba ɗaya a Sokoto. Na kuma yi ɗaya a Abuja. So uku na yi, amma na ɗayan aka rinka fitowa da ita. Na yi zance ne a Sokoto, na yi a Kano, na yi a Abuja, kan cewa wasu malumman suna yawan faɗan cewa, kan tambayan da tafi da suna faɗan cewa wato iyayen manzon Allah suna wuta, kuma suna faɗa da irin Suna jin daɗin faɗa da suna wuta, kuma haka ne irin ba tausayawa ba abin nan.
Ba tausaya
Amma alhali kai in an ce ba iyaye suna wuta, wallahi ya zaka ji? Zaka ji ba daɗi, zaka ji ba daɗi. To ni irin wannan zantuttuka, if it is true or not, whatever that is, wa'annan ina wurin maluma wanda kasu ɓangare a ɓangaren fiqh da shauransu. In haka ne, in ba haka kai ko in haka ne din ma, ai ba abin da zaka fito kana gadara da shi ba ne, kana yawan faɗa, kana faɗa, kana cewa suna wuta, alhalin kai iyayenka suna aljanna. Kuma wannan Imam Bukhari shi ya rubuto, ya rawaito wannan. Kuma Imam Bukhari guda guda ɗin nan ya ce mana akwai wata mata ta fito yawon karuwanci, tana zuwa kan hanya sai ta ba kare ruwa, sai aka rubuta tana cikin aljanna. To yanzu wannan ita karuwa ce, ila ma addinin ma ba ta da shi, amma ba kare ruwa da ta yi ya sa tana cikin aljanna. Ce kuma wannan shi cikin da ya haifi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. In ji wani mutum wai, "Blessed is the womb that brought forth you, Muhammad. Blessed is the womb that brought you forth." Wannan cikin nan sai ana cewa yana cikin mai albarka ɗin nan fa, wai tana cikin wuta, da babansa ma ina cikin wuta.
Mai albarka. Ni ta yi.
To Allah kuma ya ce ba zai tsoma mutane a wuta ba face ya aiko musu ba annabi. Domin Allah ba a zalimin sarki ba ne, ya ce ba zai yi haka ba.
Wannan tazarar da suke nan, annabin musulmi ne ko annabin krista ne ko yake nan?
Eh, to ka gani, an kuma kai za a je aljanna a faɗan Imam Bukhari, za a zo ana ba da kyautan aljanna. Kai na wanda ya taɓa ba musulmi ma ruwa ya ɗan sha, ya zo ga aljanna. Ana rabon aljanna fa, annabi ya rabo, ya rabo, wasu kuma da Allah ya lamunce musu su rabo, su rabo. Sai cikin nan da ya haifi manzon Allah, la ilaha illallah, da maniyi, wannan cikin nan ya ƙone a wuta.
Zamani da yake
Kai hankali na ɗaukar irin wannan? Kuma sai a ce mana Buhari yayi. To ga Buhari ya wannan magana daban, wannan daban, wannan daban, me wani za ɗauka? Mu je cikin nan yana gaba a cikin aljanna.
I think it's check
Ko ka yadda ko baka yadda ba, ko ka je ka tuma ka faɗi ka tashi ka kewaye wannan cikin nan, aljanna direct.
ko da an yi tsalle.
Billahi allazi la ilaha illa na faɗa.
Gaba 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 gaba.
To ni ai a Kano na faɗa, ai ba Ghana na faɗa ba. A Kano manya-manyan malumman suna Kano, suna Sokoto, suna Abuja. Nan na yi magana, ban gushe ba, kuma na sake repeating ɗinta. Na je Dutse, University of Dutse, ɗaya yake daga cikin manya-manyan jami'o'in university.
Gashi ma ka zo Ghana kuma ka.
Na je ina karewa, na je gaban sarkin Kano, na je na kai mai fadanci, na yi gaisuwa, ya ɗaga min hannu da kan ce, "Malam Awal, na jinjina maka, ai kai jihadi kake yi." Na je Sokoto wurin shugaban wasunan shi musulmi, na ritse da girman safiyar nan da addinin da muke yi, ya ce, "Malam Awal, ai ya kamata in ba a yabe ka ba, ba za a kushe ka ba.
Da za ku ci
Irin aiki da kake shi kakanni na suka yi." Taka ya kwasu Kur'anai 12, ya ce ga wannan, ya bani babban riga mai alfarma, ya ce ka je ka saka saboda kana aikin da muke yi, aikin kakanni na ke na Usman Dan Fodiyo. Kaga ai ba wani mahaluki a doron ƙasa, ko wane ne da zai ce in janye wannan magana, bai isa ba wallahi, ko ma wane ne ko kuma ɗanwa.
An sahil maganar da ke nan ne Sheikh Muhammad Awal na fi magana. Najeriya ya ce kuma wai wasu malumman Najeriya, manya-manyan malumman mu, ko ba ka ba?
Najeriya ne magana ya
To she kai kana Ghana. Kai ina ruwanka an kira sunan Ghana. Shi na kira maka nan ifi
an cire suna, an cire suna addini.
Sam
sunan addinin musulunci.
Isa bai da jurisdiction wannan.
Babu.
To yanzu Sahil, kai kana son a ce iyayen annabi na wuta, kai ya maka daɗi ne?
Samu ne.
Kaga babu da lafiya kenan.
Eh, samu ne.
Dai kaga da muke kanana, wallahi gashi nan. Ka san abin da ya kawo wannan. Muna kanana nan, mu ne kuma shi nake faɗi, ban san wani gari ba, zango. Da an haife yaro sha ta wulga shi haka.
Eh.
Ya buga kwakwalwan yaran mu da yawa zamanin da.
Eh, ana yi.
Ba lafiya.
Ko yanzu ma mun yi, ko ka ce kar mu yi. Ko gane mu.
Ana ce mai baby shaking syndrome, wannan bai da kyau.
Eh. Can.
Na'am.
Yanzu maganan da kuka yi duka ba.
Eh.
Malumman zamanin da cikin kanan gada Najeriya nan ba su gama ga hadisi ba, suka kebe idon suka fita wurin ba. Kana ka taba jin tsofaffin malumman da suna wanga magana hadisin ka?
Ba su.
To yanzu ƙarshen magana.
Eh, ba su kai.
Don Allah, wanga hadisi gaddamar shi mai dai ba mu.
Na abin da
Kaga zo ka kama ba ta mu wani lokaci da wanga magana ba, ni haka nake kallo.
Ba ni da ba ta.
Don a maganar tafi da daban da maganar ga a tafi da wai ba me malam ya ji da mutane ke ba shi ranki.
Tafida.
To malam ma yayi shiru, ba shi ne ba da wannan jawabi ba.
To ban ji komai ba.
Malam na da almajirai da su suka zo suka yi wannan yaki, suna kan social media.
Eh. Bari ma gyara.
Malam ya koro maganin da ya faru.
Na fahimci.
Ba ni na kawo.
A na gane.
Ni ban ma ji ba ma.
Sai sa ta fi ba wanga magana eh.
In fact gaskiya ban ji ba. Wato wanga ni ban ji sai.
Okay, wancan da zore. Wanga magana da kanshi wallahi malumman fikihu da kansu, malumman zamanin da in ba filin karatu a zamana saurin karatu ya kai ne an kai wannan hadisi a dan yi bayani ba, wallahi kowa zai shi ba su.
Aka
Ni ina nan wurin tafsirin Malam Rashad, ai mai tambayan ga ya ce wai me zai amfane ka cikin jin wanga magana? Ina gunta maganan kenan.
Ko?
Kwarai, min ga ina zamne ni da malam one on one cikin ɗakin shi. Wan bari wanga magana wannan mai abin wani abu magana ya kawo mu tautauna.
Kuma mun bar shi.
Eh, a bar shi. Eh, mu da iyayen annabi. Ji ƙarshen magana. Ni iyayen annabi. Duk inda Allah zai kai su, Allah ya kai ni wurin. Ni na ce ni.
Insha Allah.
Ina Allah ya ce zai kai su.
Insha Allah aljanna kenan.
Allah ya kai ni wurin.
Insha Allah.
Wallahi tallahi.
Allah kai mu.
Magana na duka kenan kan wanga magana.
Alhamdulillah.
Wanga shi ne rantsuwa, he swearing on that.
Wallahi tun na Allah zai kai man annabi da baban annabi ma Amina da Abdullah. Allah na roke ka ka kai ni wurin.
Insha Allah.
Wallahi tallahi shi kenan magana ya kare shek.
Na yi mani kun gamu da shai ba ma daga wata.
Kai ka damu ba, ina ne man annabi take yau. Allah ya kai ni wurin.
Insha Allah.
Kawai ina mutu Allah ya kai ni wurin.
Ai wuri Wuri mai kyau ne ko.
Magana ya kare.
Insha Allah.
Ai da annabi ya biyo su ya zo ya da Mexico.
Ya yi kari ba. Wani ba ba gaisuwa ne.
Annabi ya zo.
Gaisuwa zuwa.
A an je in an je aljanna ba ce an zo ana zuwa ziyara ba. To manzo Allah bai zuwa ziyara Amina da Abdullah.
Ya ji.
Ai ya san da su sai sa na ce Allah ya kai ni wurin.
Alhamdulillah, masha Allah. Eh. A to. Eh, ayi haƙuri, mu dai mu haɗa kai, waqtasimu bi hablillahi jami'a wala tafarraqu. Ai ni wallahi bana son gani da wani musulmi muna ja'in ja, wallahi bana so, saboda ni ana komawa da ni bayan da zarar wani musulmi ya sai sa ni ina gudun ma wai wani ina gudu. I'm always running away from social media cat mouse and quagmire. I'm always running away. So da zarar mutum ya yi wani magana game da ni ba daɗi, wallahi ni ba zan ba shi reply ba. Wallahi sai mun shekara 1000 ni fa ina addu'a nake mai shi din ma ya sake ya dawo ga hanyar da ake tafiya, ai tafiya tare da shi.
Kowane mai mulki da yake jin yana takama da mulki da ƙarfin mulki da iko da zartaswa, ya tabbatar fa an yi irinsa a da a Fir'auna gani. Wai wala ta'lamun, za ku sani ayyuna ashaddu azaban wa abqa. Ni da Allah da kuka ce kun yi imani da shi, wa ya fi tsananin azaba wa abqa, wa azaba taftahuwan zuwa. Kaga a yau dan Amerikawa sun kururuta kansu, su suka fi tsananin azaba, su za su yi kaza, su kashe su raya. Ma'ana Fir'auna ya riga su ada, Fir'auna ya zama tarihi, za su zama tarihi. Dan waɗansu masu ƙarfin nukiliya, masu ƙarfin tattalin arziki, masu ƙarfin soja, masu ƙarfin kaza, masu F-15, jiragen sama kirar F-15 ko wani samfurin Scud sun yi wannan. Fir'auna ya faɗa kafin su, ayyuna ashaddu azaban wa abqa. Yanzu ya zama labari. Ubangiji ce fal yawma nunajjika bi badanika litakuna liman khalfaka aya wa inna kathiran minan nasi an ayatina laghafilun. Da haka wannan ba komai ba ne ba, kar wani ya razana kawai dan ya ga ƙarfin wani mai ƙarfi a yau. An taɓa yin mai ƙarfin da ya fi ƙarfi a da. Kuɗin mai kuɗi a yau, an taɓa yin mai kuɗin da ya fi shi kuɗi a da. Ikon mai iko a yau, an taɓa yin mai ikon da ya fi shi iko a da. Ba zai iya hana musulunci ci gaba ba duk yadda ya yi, duk yadda suka yi, su sanya kowane irin adireshi don su ɓata musulunci, ba za su iya cin nasara ba. Inna rabbaka labil mirsad. Don haka lokacin da ya ce haka, su mummune ba su razana ba, ba su firgita ba. Kalu.
قالوا إنا إلى ربنا منقلبون وما تنقم منا إلا أن آمنا بآيات ربنا لما جاءتنا. ربنا أفرغ علينا صبرا وتوفنا مسلمين.
Kalu, sai suka ce da shi inna ila rabbina munqalibun. Mu kam masu komawa ne zuwa ga Ubangijinmu, mahaliccinmu.
Sawa'un kai ne za ka kashe mu ko kuma za mu mutu da kanmu lokacin da kwanakinmu suka kare, dole za mu koma ga Allah. Matsala ba matsala ce ta mutuwa ba, mutuwa kowa ya san zai mutu. In har wannan kana ganin ita ce matsala kai auren ka, mu auren ba matsala bace ba. Wa ma tanqimu minna, ba abin da yasa kake so ka ɗauki fansa akan mu irin wannan, illa an amanna bi ayati rabbina, sai kawai dan mun yi imani da ayoyin Ubangijinmu. Ko kuma ba abin
Ka taɓa ganin ɗan ta'adda da ke Hausa? Ka taɓa ji? Ka taɓa jin ɗan ta'adda da ke Zabarmanci?
Duk yawanci Fillanci ne, Zabarmanci.
Ka taɓa jin ɗan ta'adda da ke wace langa?
Ko Barbarci ko
Kullum waɗanda kake gani Hullanci ne suke.
Hillanci ne.
Faransa ne ta sha yin shi. Kuna tune da ɓannar da ta sa an kai Ruwanda, ta sa mutane sun ka kashe ‘yan uwa, uba guda, uwa guda, sun ka kashe juna.
Suka
Wannan abin ne take tare da shi, na ce ma cikin jini ne yake. To in ba jini ne an ka tace ba, an ka samo na wata ƙasa ba, an ka sa musu, abin bai canzawa.
Abin
To wannan ko ba mai yiwuwa ba ne. Maharin ma su hita ɓangare Itali, na taɓa gaya muku shi. Irin wannan abin ya sa an kai musu korar wariya. Cikin jininsu ne yake Faransa, ba za su bari ba.
Ƙwarai.
Sai dai in sun yi daidai da mutane masu hankali, duk abin da sun kai ba su iya su kawo saɓani su sa tsakankanin al'umma. To shi ne wanda ke ga faruwa Nijar.
Na'am.
Amma gurin su su sa saɓani ne, ba wani abu ne ba, su sa saɓani don 'yan ƙasa su shiga juna su kashe juna.
Su sa yaƙin ƙabilanci.
Wannan lokacin komi ya zo musu daidai abin da suke so. A ce yaƙin kabilanci ne ake gayi, akwai wani kundi wanda ake cewa droit d'ingérence kenan. In mun ga ana yaƙin kabilanci, ko ƙasa ta yarda ko bata yarda ba, muna tashi mu zo mu kawo mata agaji. In shugabanninta sun yi taurin kai, mu gama da su, a kashe su.
Mu gama da su.
Nawa sun ka kashe?
Haka.